Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 30. Rayuwa ta fara yi wa wasu tsanani, don wasu daga cikinsu sun fara tuhumar juna ko suna cin dunduniyar junansu, don komai nasu ya tsaya ta ko'ina. Wannan dalilin yasa abban su kiran Hajiya Fulera, ta ce za ta turo masa kuɗi ya jira ya jira, dan shi ma abubuwan hannunsa da kadarorinsa bai san ina suke zuwa ba, dan sun fara karewa. Yana tsaka da jiran ta kira shi, bata ga komai ba, bata ta kira shi bata ga komai ba fa, har waɗancan da ta ƙwace na kishiyoyinta. Wannan abu ya kusa sa ta yi hauka. Nan ta ce masa tana hanya, nan da kwana 2 ta dawo gida ta duba. A kwana 2n kuwa ta dawo. Kwatsam muna taron suna ya Ruma ta haihu. Da sanyin safiya sai ganin ta mukai muna tare da Anta Hajara, mun sha kaya iri ɗaya, wata uwar atamfa mai gwaldin sai sheƙi suke. Kana ganin mu kasan muna hutawa. Ba tare da kowa ya lura ba sai gani akai ta shaƙe ni, dama ƙarfi gare ta. Nan da nan aka taso kanta, amma an kasa kwata ta. Ni ko sai zaro ido nake ina ji na a sama. Wani kukan kura Anta Hajara ta haska mata mari wanda sai da ya razana kowa, bare ita da ta sake ni ba shiri. Da sauri ta janye ni zuwa bayanta, sai huci take. Kowa ya sha mamakin abin da ta yi, marin kanwar ubanta akan kishiya. Cikin tsananin mamaki Hajiya Fulera ke dubanta. Ni kika mara Hajara akan na shaƙi kishiyarki? Ita ma duban tsabar idanuwan ta tai. To me ta miki da zaki shaƙe ta? Ko bakar muguntar ce ta motsa? Wallahi bari ki ji Fulera, duk wanda ya ce zai taɓa Nana ko mijinta ne, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan haka baki da gurbi a gidan nan, fita. Wato kin je ɓangaren ki kin ga wasu a ciki, shine zaki zo ki huce akan ta, dan ita ta miki kashi a gado. Wani irin duba, wani irin kallo Hajiya Fulera ke wa mutanen gidan. Sai nan ta tuna Hajara na, sai nan ta nuna ta. Hajara, na ja da uwarki ma bare ke, za ta ga abin da zai same ki a yau ba sai gobe ba. Tana kaiwa nan ta juya ta fita. Juyawa tai tana shafa wuyana. Sannu Nana, ya haƙuri. Hawayen fuska ta na share, na rungume ta. Na aka shiga mana dariya, amma baiwar Allah ita kaɗai ta san me take ji a cikin zuciyarta. Faduwar gaba kamar kirjinta zai burma. Tana shiga falon gidan yayan nata, dama Umma yayan nata, dama Umma ba ta nan. Kallonsa tai, me ka shirya kan Hajara? So nake na ja rayuwarta kan titi na tarwatsa ta. Ba kunya ya taso ya kama hannunta ya zaunar da ita. Wayar sai ya janyo ya nuna mata bidiyon shekara 5 da ya sai da shekara 5 baya take ta sa shi aka tura wa babban yaya. Yana tsaka da magana da ya Hasiya, sako ya shigo masa. Nan ya ɗauko ya duba. Tun kafin ya gama gani ya fara gumi. Karɓa Hasiya ta shiga gani. Ya dago za ta yi masa magana, ta ga ya fita kanta da ya ta ga ya fita kanta ta dafe. Bata so a yi abin kunya a gaban mutane, duk ba bako a gidan. Ina ɗaura mata ɗan kwali ba tare da sani ba na ji an ture ni, an fisgo ni. Ya kwaɗa mata mari. Nan take hakan ya janyo hankulan mutane, aka taso kansa ana tambayar me hakan. Kanta ta sunkuyar, amma ta dake zuciyarta ba ta kuka ba. Tasowa ne daga hankadar da na sha na ture shi. Shi ma babban yaya, miye hakan zaka dake ta akan idon mutane? In wani abu ta maka ba sai ka bari sai mun koma gida ba? Ban gama magana ba ya haska mun wani wawan mari. Da sauri ta janye ni ta tsaya gabansa. In laifi na maka ka hukunta ni ni ɗaya, amma kar ka kuma dukanta. Ƙara marin ta ya rufe ta da duka. Da gudu Habib ya ƙaraso ya janye shi. Me hakan yaya, kake dukan mutane, kake dukan matarka kamar kana dukan ƙato? Cikin hasala ya ɗago kansa. Ka bar ni na kashe ta, wannan muguwar. Dama ban yarda da ita ba tun farko. Ta nuna tana son Nana da ta nuna, ashe kuwa zargi na ya tabbata, ita ta kashe yaron da kanta. Wannan magana ta doki kowa amma banda ni. Bidiyo aka kawo aka shiga gani, kowa ya shiga tashin hankali, ana mata tofin alatsi ne. Wayar na fusga na kalla, kai da gani ka san an yanke ni. Tamfatsa wayar da ƙasa. Wallahi wannan bidiyon ba haka yake ba, yanke shi aka yi, kuma ka duba waye ya turo maka, kana gani ka san munafurci ne. Kai na yayo ta tare gabansa. Duk abin da ka gani haka ne, amma na fi son Nana akan yaron shi yasa na aikata hakan. Tsawa ya daka mata. Fitar min a gida, munafuka mai fuska biyu. Cikin sanyin jiki ta wuce, na bita da sauri. Wallahi sai dai mu fita tare, amma ba za ki fita a gidan nan ba. Tsayawa ta. Nana, ni ce fa na kashe gudan jininki, baki da maƙiyiya sama da ni. Ni fa ki daina faɗar haka dan ban yarda ba. In ma kin kashe, ai ɗanki ne. Inda na haƙiƙance yasa aka fuskanci ashe dama lau.
Lau nake, na warke daga wannan ciwon sanadin hautsinin da ake yasa ba wanda ya kula hakan har shi kuwa. Duk yanda na yi ita sai da ta wuce. Ba jimawa ta fito da karamar jakar da jaka da jakarta ta hannu ta wuce tana ɗaga min hannu. Wani irin mahaukacin kuka na saki na faɗa a wurin. Da gudu na tashi na ɓangare na muna ɗauko hijabi ɓangaren mu, na ɗauko hijabi da jakata na fito ina kuka. Tare ni suka duk yadda nake so da kowa na gidan naki, amma na ƙi jin maganar Baffa da yanzu ya tsinkayi abin ya fara min magana. Na zaro wuka na kai kan wuyana, duk wanda ya matso sai na kashe kaina. Har Habib mai magana ban kula ba. Na fita a gidan kan a kawo inda nake. Na hau dan sahu mota babban yaya ya shiga biyo mu. Ina kallon sa amma sai da na sa muka bace masa. Gidan Umma na nufa, dama Habu baya ƙasar bare ya san ina gidan. Faɗa mata komai ne nan ta fara min faɗa. Shiru na ina bin ta kallo, ina bin ina shiru na ina bin ta da kallo. In baki shiru ba ni ma zan shiga duniya. Shirin ta ita da baba suka shiga bina da nasiha, amma na kiji. Duk inda za su duba ina nake sun duba, amma bana ban nan. Cikin kankanin lokaci gidan suka shiga tashin hankali. Ni kuma ina gidan Umma, ko ruwa na kasa sha. Gida Anta Hajara ta wuce ile kuwa a nan ma kace kace suka mata, suka faɗa mata asalinta. Bata damu ba. Ta fito ta ɗau wayar ta kira wata ƙawarta suka yi magana, sannan ta wuce gidan ƙawarta ta. A nan ta kwana. Washe gari ta hau jirgi ta bar ƙasar Egypt. Tun a washe garin ranar ta sauka, taxi ta shiga zuwa wata babbar unguwa. A ƙofar wani gida ta sauka, ta danna ƙararrawa, sallama. Wani ƙaramin yaro kyakkyawa shi ya buɗe, da sauri ya faɗa jikinta. Mama rungume shi ta ita ma. Oyoyo my blood. Ta ɗaga shi sama. Wata farar mata ce ta ƙaraso wajen tana dariya. Tun jiya dama yake kiranki. Har zafi jikin shi. Shigowa ta yi, ganin ta ba jaka, ta ce, "Ƙawata, ina kuma kayan ababen tafiya?" Murmushi ta tana shafa kansa. Ba zama na zo yi ba, zama na zo yi ba, ba zama na zo yi ba. Zan ɗauki Al'amin na mayar wa iyayensa. Dama na faɗa miki wata rana zai koma. Murmushi ta, "Gaskiya ne ƙawata, kin cika jaruma wadda za a yaba ma. Amma sai gobe za ki wuce ko?" A jirgin dare? A'a, jirgin dare zan bi. Na riga na shigar tun kan na taho. To shikenan, mu je ki huta. A ranar matar ta haɗa mata komai na yaron. Zuwa dare ta kai su airport, har da hawayenta ta rabu. Yaron da take matuƙar so. Washe gari da safe ta sauka a gidanta. Waɗanda suke cikin takardun nan sai da ta tuhuma yaron, sai da ta huta yaron yayi bacci, sannan ta shirya shi shigar magariba ta nufo gida. Tunda na bar gidan komai ya dame, aka rasa kan babban yaya. Mamakin yanayin abin kamar wasan kwaikwayo ake a gidan. Umma ma ta gaji da faɗanta, ta yi shiru. Amma da daddare kasa runtsawa ne. Har kar ku yi zaton tunanin mijina nake ko halin da yake ciki. Ina, ba wannan ba. Ni tunanin kishiya nake da fargabarta ko a wani hali take. Oho, su Hajiya Fulera ko komai ya musu daidai, amma me ta biyo dare asalin ɗakin ta ba kowa saboda kayanta. Ta bincike ko ina, ta bincike ko ina ba waɗannan takardu. Babbar mahaukaciya ta zama. Haka ta koma ga ɗan uwanta, shi ma haukar ta kusa saka shi, dan abin ya girgiza shi. Haka ma 'ya'yansa suka sha alƙawura ba yanda suka iya. Haka suka zauna suna jimami. Ita kuwa uwar gayyar sai surutai take. A ƙofar gida ta tsaya ta sauke mai kayansa. Shi dai sai bin ta da kallo yake dan baya gane me take niyyar yi. Sunkuyawa ta yi a gabansa, kaya ta ciza leɓen, sannan ta ciza leɓen ƙasa. Sunana Al'amin ɗan Habib da Nana. Kawuna sunansa Habib, antina sunanta Khadija, kakata sunanta Halima, kakana sunansa Haruna. Jinjina ta masa a ranta tana cewa, in baka iya magana ba ai ba a ce ba Nana bace ta haife ka. Gefe ta laɓe. Kwankwasa ka cewa mai gadi wajen Habib ka zo, in kuka haɗu sai ka basa wannan takardar. Hakan kuwa yayi. Mai gadin yana ganin sa cikinsa ya fara rawa. Kayan ya fito ya kwasa ya sa yaron a gaba har cikin gida. Duk suna falo, kowa ya yi tagumi. Babban yaya yana kan kujera a kwance. Mai gadin ya sallama, yaron na bayansa. Kayan ya shigo da su yana faɗin, "Alhaji Habib, ga bako kayi." Kowa ya juyo, kowa juyowa. Babba yana cewa, "Ina bakon?" Dan yanayin akwatunan kana gani ka san na yaro ne. Juyawa ya gaba ya ga bai shigo ba. Labulen ya ɗaga ya kamo hannunsa ya shigo da shi. Wani irin tashi tsaye kowa yana dafa ƙirji, dan kana ganin yaron ba sai ka tambaya ba. Shi ma kallon su ya shiga yana murmushi, kai ka ce Nana ce tana karama. Baffa ne ya matso inda yake. "Yaro, waye kai?" Dan murmushi ya sosa wuya kawai. Antin mama ta kwashe da dariya. "Ka daina tambaya fa Baffa, wannan dan Nana ne kenan, dama bai mutu ba. To ya akai haka?" Yar dariya Baffa yi. "Na sani Halima, bari na ƙara yarda."
Bari na ƙara yarda tukunna. Ina jin ka yaro. Nuna shi yaron ya, ni suna na Habib amma ana ce min Al'amin. Kai ne Haruna? Ya faɗa yana ɗora hannunsa a jikinsa. Dariyar da Baffa bai taɓa yi ba ya sa ya saki. Eh, ni ne, ka san ni ne? Kai ya kaɗa, na san sunan ka dai, kuma na san sunan babana da mamana, amma babbar mama sunanta Hajara. Wani irin lumshe ido babban yaya yana juya kai da sauri ya tashi, ko ta kan yaron bai ba ya fita da gudu, amma ina ta bar ƙofar gidan. Tambaya yayi aka faɗa masa lallai ta shigo da mota amma ta fita daga layin. A wajen ya zauna ya rasa ina zai sa ransa, ina ma ya saurari Nana da bai yi wannan ɗanyen aikin ba. Yanzu ina zai kai wannan abin kunya? Cikin lokaci kalilan ɓangaren su mama ya cika da yan gida, an sa yaron a gaba, amma fa duk wanda ya tambaye shi yana da amsa, sai dai bai ga baban nasa ba, amma ya shiru bai sani ba ko baya nan ne. Kamar daga sama Habib ya shigo layin, hasko mota da yayi ne ya gansa zaune a wajen fakin ya fito zuwa inda yake. Yaya lafiya, me kake a nan? Juya kai yayi. Habib, yaron nan bai mutu ba ashe? Yana nan, Hajara ta ɓoye shi, ban san dalilin ta na yin hakan ba. Na yi kuskure babba, yau gashi babu ita babu Nana. Lumshe ido yayi, na ji, taso mu koma ciki kamin mu sanya za mu. Da ƙyar ya shawo kan Samfa suka koma ciki. A falon ma zama yayi kawai yana kallon yaron waɗanda daga gani ka san ya ji gata da hutu, wato kenan duk wata tafiyar da Hajara ke yi sarin turare ba wani sari da take yi, in ma tana yi to akwai me take. Duk yadda aka yi tana zuwa inda ta ɓoye wannan yaron ne. A gaskiya ya cika wawa, a shekara 5 a ce bai taɓa bincikar ina take zuwa ba. Shi ma yaron ƙare mai kallo ya shiga yi yana kuma kallon Habib. Can yayi murmushi ya dubi Baffa. Dada, waccan da waccan wa da ƙani ne? Shi ma murmushin yayi, wancan na zaunen shine babanka, shi kuma na tsayen shine kawunka, dukkan ku sunan ku ɗaya. Abin da yasa ba su kula ka ba, duka iyayenka mata sun biyu sun gudu. Da irin mamakin nan ya ce, Nana da mama? Kwashewa aka yi da dariya saboda Hausar ma tashi abin dariya ce. Da alama dai yayi gadon zaro zance. Tashi yayi tsaye ya nufe su. Habib ya dafa ya juyo hannunsa ya mika masa, suka gaisa, sannan ya juya ga baban nasa ya mika masa hannu. Ganin bai bashi ba yasa ya gaɗa kai ya juya baya. Shikenan, in ba za ka gaisa da ni ba, ba zan faɗa maka inda suke ba. Da sauri babban yaya ya taso ya mika masa hannu, shi ma ya basa, har da irin jijjiga wannan suka shiga yi babba suka shiga yi. To faɗa mini ina suke. Kai ya juya ya sosa ƙeya, ta ya zan faɗa ma bayan ban sani ba? Dariya aka kwashe da ita ana nuna su. Shi ma murmushin ya janyo yaron ya rungume shi, wata ƙaunarsa na shiga cikin jikinsa. Shi ma yaron rufe ido yana dariya. Sai a sannan Iyo da Alhaji Baffa suka shigo, dama an kai su dubiya ne asibiti. Duk abin da ake ba sa nan, da mamaki suke bin yaron da kallo. Iyo ce ta ce, kai amma wannan ɗan Nana ne, wannan ɗan na Nana ne ko? Dariya aka yi. Nan Alhaji Baffa ya ce, yau waya aka yi haka ta kasance? Hajara ce kawai ta sani Baffa, cewar baffan mu. To a ina take? Iyo ta faɗa. Ba mu sani ba, yaron kaɗai ta ajiye wa mai gadi ya kawo shi, yanzu ba wanda ya san inda take. Anti Mama ta faɗa kai Iyo ta, Allah sarki na shi yasa ta ce a yi bincike a bi a hankali, ita bata yarda da bidiyon ba. Kun ji fa, ita mara kai ma ta san haka. Gwaggo ce ta miƙe, wa ya ce muku na bata da kai? Garau take tun kwana 2 da dawowarta. Cikin mamaki ake kallonta, ba ma ya babban yaya wanda ya kamar zai shige fuskarta. Haka batun yake, Habib ya faɗa. Salati aka saka. Alhaji Baffa ya ce da alama sai ta ce kar ku faɗa wa kowa. A tare suka ɗaga. Alhaji Baffa ya yi salati ya tana cewa da alama dai Nana ta haife ku, ba ya ku kuka haife ta ba. Dariya aka saka har Baffa nan. Baffa ya ce ya kamata gobe a nemo Hajara, Nana kuwa da kanta za ta dawo in ta samu labarin yan biyun ta dawo. Kowa ya gamsu da hakan. Nan yaro ya ciro takardar aljihunsa ya miƙa wa babansa. Abu, gashi in ji mama. Karɓa ya buɗe fili ya shiga karantawa kamar haka. Habib, gaskiya ne da farko bana son Nana saboda kishin ka da nake. Da fari na bi duk wata hanya wadda zan raba ka da ita amma na kasa. Na sha bin malamai da bokaye duk akan na raba ku amma ban samu nasara ba. Sai dai ban san me yasa ba ban jin shauƙin abin da nake aikatawa ba, sai dai na san zugar yan uwana ce ke tasiri a kaina. Wata rana na taɓa zama na tunani ta ya za a yi a ce yan uwa suna ɗora yar uwarsu akan hanyar bata dimin da'imin ba. Sai na ba raina hakan soyayya ce. Ranar da Nana ta zo ta nuna tana da ciki, sai na ji tashin hankalin da ta Tashin hankali. Da fari har na faɗa wa 'yar uwata, nan ta shiga min famfo akan sai mun ga bayan cikin. Muna cikin magana sai ga Nana ta warce wayar nan ta fara mata maganganu, sai na ga wayar yayar tawa ta fara tsorata da ita. Anan na ga Nana kalau take ashe tana cikin yi wa yayata barazana, sai ta kashe wayar. Anan Nana yarinya karama ta shiga zayyane min wace ce ni, ashe ni ba yarsu bace, shi yasa suke kai ni halaka. Nana tana so na ashe. Tun daga ranar na yakice komai, na riƙi Nana da zuciya ɗaya har Allah ya sa cikin ta yi girma. Kwatsam sai na tsinci kaina da samun barazana akan in ban kashe ɗan ba za ta haifa, in ban kashe ɗan da za ta haifa ba za su kashe ta. Jin haka yasa na karɓi jin haka yasa na zaɓi kashe yaron, amma sai na kasa saboda ɗan Nana da babban yaya ɗana ne. Amma dai ga ɗanka nan, fatan komai daren daɗewa zaka sawwaƙe min, kar ina yawo da aure a kaina saboda kwasar zunubi. Ni marainiya ce, bana da kowa sai dai Abba kan ya rasu ya haɗa ni da abubuwa da zan yi ingantacciyar rayuwa ta hannun Nana. Na san wanda zaka samu saƙona. Na yi daɗi da yin nisa da kai. A ɓangare na, na yi wa Al'amin ɗaki guda da ɗaki guda ka duba. Fatan alkhairi a gare ku duka. Fatan za ku kula min da mai son Habib dan ina ƙaunarsa fiye da kowa a duniya. Sai an jima. Hajara, maman Al'amin. Jin wannan saƙon nata ya karya wa kowa zuciya. Al'amin kuwa ya lafe a jikin babansa, duk ba gane me ake cewa yayi ba. Shiru ne ya biyo baya, kowa ya kasa magana. Dama su Hasiya ba su tafi ba, ita ce ta ɗau yaron zuwa ɗakin antin mama. Dama shi ba shi da damuwa, tana kai shi ya kwanta sai bacci, sannan ta dawo. Maganar gaskiya mun yi babban kuskure. Al'amarin Nana da Hajara akwai alamar tambaya. Nana akwai abin da yasa ta ɓoye ta warke, sannan Hajara bata faɗi waye yasa ta yi kisan kai ba, sannan taya ta shirya wannan dabara har shekara 5 ba tare da kowa ya gane ba. Akwai sarƙaƙiya tabbas. Haka ne ya Hasiya, ya kamata dai a nemo su, cewar ya Mabaruka. A nan dai Alhaji Baffa ya ce kowa ya je ya kwanta, a barwa gobe a dudduba a gani a ina za a samo su. Ranar babban yaya kasa rantsawa ai sai zagaye ɗaki yake yana kallon gidansa da ya zama kango sakamakon kuskuren da ya aka yi. Haka yana zaune da Hajara shekara 8, ya kamata a ce ko kaɗan ko ɗan ta kashe ya nemi dalilin ta na yin hakan. Haka dai ya kwana sai asuba sannan ya kwanta. Ina tsaka da shan tea da safe na ga namba Anta Hajara tana kirana. Da sauri na ɗauka na shige ɗaki. Anta Hajara, dan Allah kina ina? Zan zo wajen ki, nima bana gidan. Me kika ce na baki nan kuma ina kika je? Turo baki ne, bayan ke ce kika ta fara fita shi ne nima na fita na bar musu gidan su ci kayan su. Yar dariya tai, baki da dama na, kina ina na zo na ɗauke ki? Da sauri na faɗa mata, tace na fito. Sanda na yi sanda ne Umma na ɗaki na fita, bata sani ba. Can kan kwana na tsaya sai ga ta da mota sabuwa mai ɗan karan kyau. Shiga na yi na kalle ta, na ga tana cikin farin ciki. Yar dariya ne, wallahi Anta Hajara kin talauta Hajiya Fulera, kin zo kina facaka da kuɗinta. Dariya ta tuka motar muka bar layin gidan. Gidan nata ma yayi kyau, layin gidan nata ma yayi kyau sosai. A nan muka ci wuni cir. Da yamma ta ce na koma, na ce ba na zuwa ko ina, a nan zan ta zama. To wai na haka za mu zauna da aure a kanmu? Eh mana, ba haka ake so ba. To ɗanki kuma wa zai kula da shi? Mamaki na dube ta, wani ɗan kuma? Murmushi ta, ai jaririn mu bai mutu ba, yanzu haka yana gida, na kai shi tun jiya da magariba. Wani kallo ta maida ni mahaukaciya na mata. Yar dariya ta yi, ta ɗauko wayarta ta kunna min wani bidiyo, sai ta nuna details sannan sai da ta nuna details sannan ta kunna min tsaye, ta kunna min shi tsaye. Na miƙe cike da tashin hankali, hannu na rawa na ɗauki wayar. Wani irin ruwan hawaye ne ke zuba a ido na. Jikinta na faɗa na fashe da kuka. Rungume na ce, ita ma tana hawaye. Ki yi haƙuri Hajara, ki yi haƙuri Nana, ban bar ki kin shayar da ɗanki ba, na cuce ki. Wata iriyar zuciya ta zo min wuya. Tashi ne ina goge hawaye. Waye ya miki wannan sharrin? Ba sharri ba ne, haka abin yake, kawai dai an canza abin ne, amma kin ga na asalin. Kunna min tayi na kalla. Dubanta na, ya aka yi hakan ta kasance? Baki faɗa min ba, su waye suka saka ki? Kama hannuna tai na zauna, sannan ta ce cikin kina da wata 8. Wata rana na je gidan sai na tarar da Abba da baki duk bakuwar fuska, amma abin mamakin a ganin su masu kuɗi ne, sai dai suna cikin shiga kamar marasa ƙarfi. Ban daɗe da zama ba aka ce na zo in ji Abba. Wallahi na sai daga bana ya faɗi. Ba zan gudu da zan gudu da zan gudu ne sai na sai da zan gudu ne sai na yi wani tunani, sai na yi tunani in ma ban je ba kowa me kuma ban je ba kuma me za a sa wani ya yi sannan ya cutar da ke. Kawai sai na je. Ta sa ni suka yi da barazana za su kashe Abba, za su kashe Umma. Haka dai sannan suka ce in ban kashe ɗan da zaki haifa ba to su za su kashe ki, ba za su kashe ki, Ba za su kuma fasa ba. Sanin halin Abba da abin da kika nuna min yasa na san za su yi abin da suka ce. Shi yasa sanda kika fara naƙuda ban faɗa wa kowa ba, sai na kai ki asibiti ni ɗaya. Da farko haihuwar ta gagara, sai daga baya sanda aka bani jaririn da kika haifa, take na ji kamar ni na haife shi. Rasa ya zan yi ga wasu mutane kamar likitoci da nas suna ta kallo na, duk sai na gigice. Wani ɗaki na faɗa ban sani ba, ashe wata mata ce a ciki. Matar mai kuɗi ce yasa aka ware mata ɗaki daban. Gani na da ita a gigice sai ta daina kukan da take, ta ce min, "Ƙawata, ya zaki ƙawata, ya haka zaki faɗi fa?" Kasa magana ne.